To masu kallon mu, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani ɓangare na wato shirin Kalangu, inda za mu yi tattauna ta musamman da wato shahararriya ƙwararriya akan abin da ya shafi bibiyan halin da wato marasa galihu ko mu ce naƙasassu suke ciki da dai sauransu, ko da kyau masu buƙata ta musamman kenan. Shafawari, muna miki barka da shigowa ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatar kowa yana lafiya.
Alhamdulillah, muna kyautata zata hakan insha Allahu. To kamar yadda muka faɗa, za mu mai da hankali ne a kan abin da ya shafi wato hanyoyin da za a bi wajen magance abin da ya shafi barace-barace, da kuma ba ma barace-barace kawai ba. Idan muka ce waɗannan, za mu ga irin hanyoyin da su 'yan uwantaka, ko mu ce tun daga iyaye ma, hanyoyin da za su bi, wanda kuma idan har ya wuce hakan akwai, za mu iya cewa ƙananan yara akai za a iya ganin akwai masu barace-barace. Idan aka wuce ɓangaren ƙananan yara suka kai wani matsayi wanda ya kamata a ce su riƙe kansu, su wa ya kamata su kula da su? Kuma idan aka wuce wajen, ta ina hukumomi suka shigo da kuma al'ummomi ma baki ɗaya? Amma bari mu fara yanzu ta batun abin da ya shafi iyaye. Iyaye ta wani hanya za su iya ba da gudunmuwa wajen ganin cewa an magance wannan?
To ya kamata iyaye su yi haƙuri da 'ya'yansu na wani lokaci, saboda su 'ya'ya Allah yake baka su, sannan neman ilimi dole ne, wajibi ne ga kowa.
Na.
Amma akwai wani shekaru ko girma ko wayo da ya kasance a ce ɗanka yana gaba gare ka, sabida kula da shi kafin ka iya tura shi wani wurin da yake baka da tabbas ko baka da abin da za ka iya tabbatar da a ya yake, yana cikin ƙoshin lafiya ko yana samun kyakkyawan kulawan da ya kamata.
Na.
Saboda shi karatu ma da kake gani, idan ma an tura yaro shi, in ba da kwanciyar hankali ba, yaro baya yin karatu.
Na.
Baya yin karatu. Sannan kuma in ka duba cikin irin waɗannan abubuwan, yaro yunwa ba irin abin da ba ta sa yaro ya yi. Yunwa tana iya sa yaro ya yi sata, yunwa tana iya sa yaro ya koyi wasu ɗabi'u daban waɗanda bai iya su ba daga gidansu.
baya.
So babu abin da yunwa ba ta iya sawa ya yi. Sannan barace-baracen nan da kake gani yanzu, abin ya kai ba ma ga yaro kaɗai ba ne, har tsofaffi ma bara suke yi.
Na.
Za ka iya tafiya wuri ɗaya, kafin ka ga yaro uku ma ka ga mace tsohuwa dattijuwa biyar. Kaga kenan barace-barace ba wai ya tsaya a wurin yaro ba kaɗai.
Amma wai babban abin da wasu suke ta alhini tare da tambaya, kamar yadda kika faɗa akwai manya, akwai wasu ma da goyo za ki gansu. Abin tambaya a nan shine ina waɗanda nauyin ya rataya a wuyansu, kamar irin misali kila idan mace ce da yara, ina mahaifinsu? Wani za a ce ya rasu, to ina 'yan uwan shi da dai?
Eh to ai yanzu Abakar, irin kaman komai a buɗe yake. Ba lalle ba ne mutum saboda yana da 'yan uwa a ce yau bayan baran shi 'yan uwa sun ɗauki ɗawainiya da shi. Ba za su yi ba. Saboda yanzu wani lokaci muke wanda kowa, mafi akasarin mutane kansu suka sani, sai 'ya'yansu suka sani. Yanzu za ka iya tafiya a ce a'a wannan a'a yayan babana ne, a'a wannan ƙanin babana ne, to ba ta taka yake yi ba. Idan har Allah Ubangiji ya yi ma mahaifinka arziki, to in ya mutu, abin da suka bari shine akan idanunsu, ba kula da hakkin da Allah ya ɗora musu ba na kasancewa su 'yan uwan mamaci.
Mamaci. Na.
Saboda in ka duba abubuwa ne da dama za ka iya gani, wannan miji kila ya mutu ya batta da 'ya'ya, ko kuma a'a sun rabu, miji ya rabu da ita amma ya batta da 'ya'ya, ko kuma a'a suna aure an samu matsala, ya tashi ya ƙaura da gare su, ya tafi ya basu. Kaga dukkanin hakkin ciyarwa ya rataya a kanta. To in ita ba mai ƙarfi ba ce, babu yanda za a yi ta iya kula da yaron da ya wuce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Har sama da.
Har sama da haka. Babu yanda za a yi mutum ya iya kula da irin waɗannan yara. Saboda me? Saboda kowanne dole akwai hakkin da ya kamata ka sauke mishi. To idan baka da shi, ba yanda za a yi ka sauke.
Na. To amma akan abin da ya shafi kamar yadda kika faɗa, me kike ganin cewa kin fara lissafo irin abubuwan da suke kawo barace-barace? Me kike tunani?
Abin da yake kawo barace-barace abubuwa ne waɗanda suke da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Uwa tana da hakki a kan 'ya'yanta, haka shi ma uba yana da hakki a kan 'ya'yan shi.
Na'am.
Yanzu kai magidanci ba za ka iya duban abin da kake da shi ba. Maybe za ka iya tafiya a aiki ko kasuwa, za ka iya samun 3,000, 4,000 yau gobe, a 2,000 za ka samu, a 3,000 za ka samu. Makin kuɗin nan da kake samu, ka yi ƙoƙari ka tanada su saboda ka tarbiyyantar da waɗannan yaran da suke gabanka. Amma sai ka zo ka ga ba shi ne za yi ba. Yana can yana neman wani aure zai yi. Eh mana, yana nan yana tunanin wani aure zai yi. Sannan kuma in yayi wannan auren, wani nauyi ne zai ƙara ɗorawa. Bayan ga wasu yara da ya kamata a ce ya sauke nauyinsu, bai sauke nauyinsu ba. Sai ka zo ka ga uba ya zo da shawarar cewa ai ya kamata a tura su almajiranci, ai ya kamata a tura su karatu. Ba karatu ba ne wannan, wahala ne. Abin da ya sa na ce maka wahala ne, saboda uba zai iya ɗaukar yaro zai je ya kai shi makaranta.
Na'am.
Bai san makwancin yaro ba, bai san abincin yaro ba, a'a, bai san da wa yaro suke mu'amala ba.
Tarbiyya.
Ƙarshenta yaro za ka ga in yunwa ta ci shi, daga abincin abokin shi zai fara sata. Sai idan ya ga wani ya aje abin shi, sai ya zo ya sata. Daga nan, daga nan, daga nan, daga nan za ka zo ka duba, sai ka zo ka ga yaro kana tafiya, yaro ya an ce ai ya saci 1,000, ai sata ya yi, ai ya saci wannan kaza. Wa ya ja? Iyaye. Da sakacin iyaye. Akwai abun da idan Allah ya ɗora maka shi, ka san Allah ya ɗora maka shi, dole ne ka tsaya ka ba da gudunmawarka a matsayinka na mahaifi. Duk yanda uba yake da, duk yanda uwa take da nauyi, uba ya fi nauyi a kan mahaifiya mace. Saboda uba shi yake da hakkin ya ciyarwa, ya je ya fita, dole sai ya fita ya je ya nemo ma yaro.
Ciyarwa da waye da. Na.
To amma in ya nemo, makin ya tsaya ya ga ya fitar da hakkin uba, a'a, ba shi zai yi ba, aure zai yi.
Yanzu kina tunanin cewa ɗaya ko mu ce ginshiƙin abu ɗaya da yake kawo yawan barace-barace musamman ma na ƙananan yara shine rashin sauke nauyin iyaye musamman ma maza akan mata.
Sosai, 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 sosai.
To idan muka je ga abin da ya shafi al'ummomin anguwa fa, su kuma wani irin gudunmawa ke ganin cewa?
Eh to, al'ummomin anguwa ba kowane ba yau mutane suka san darajar ɗan wani.
Mm.
Ba kowa ba ne. Ba kowa ya san darajar ɗan wani ba. Wasu abun da suke ɗauka almajiri mara gata. Da zaran an gane ka kana bara, to baka da gata.
Mm.
Za ka zo ka ga idan mai keke napep ya kaɗe na ya almajiri, gani yake kamar ya kaɗe banza. Idan mai mota ya kaɗe almajiri, gani yake kamar ya kaɗe banza. Shi isa ba su da kima a idanun mutane. Shi yasa ba kowa yake ganin su da daraja ba in ba wanda Allah ya sa ma imani ba.
Na.
Da laifin waye? Da laifin iyaye. Da laifin iyaye. Saboda in ka zauna ka yi tunani, ba haka Allah ya ce a tura yaro wurin neman ilimi ba.
Akwai shekaru. Mm.
Akwai shekaru. Yanzu kwanan baya da kake muke gani, na tabbata kai ma ka gani Abakar, a wani yaro ɗan shekara 2 da yake bara a Kebbi.
Mm.
Sanadiyan baban shi sun rabu da maman, har matan gwamnan Kebbi ta sa aka je aka nemo yaron, ta zo ta sa aka sasanta da maman da baban.
Aka nemo.
Shekaran jiya nake maka wannan maganan, ko jiya ne ma Lahadi.
Aka maida.
Aka zo aka sasanta su a cikin masallaci, aka ɗaura musu aure. To ba kowa zai iya yin irin waɗannan abubuwan ba.
Mm.
Wasu ko a hanya suka ga almajiri ba su yi mishi kallon mutumin ƙwarai, mutum mara galihu za su yi mishi, za su kalle shi.
Na.
Su ce a'a kai da Allah almajiri. Wani lafazi, akwai almajirin da zaka haɗuwa da shi, eh shi almajiri ne a zuciyan shi tsakani da Allah. Da ko da baka ɗauki wani abu ka bashi ba, to bai kamata ka yi mishi wani mummunan kalami ko lafazi ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murmushi ma sadaka ne.
Alaihi salam.
To murmushi ma kai ma wani ko baka bashi wani abu ba, misali dai baka wulaƙanta shi ba.
Sosai.
Ka gane abin da nake?
Na.
So wani abun Yanzu in ka duba kwanan baya da muka yi program da kai na kan cewa gwamnati za ta iya tallafawa ma almajirai, gwamnati na ce maka gwamnati ba wai ba za ta iya tallafawa ba, amma su waye ne za a sa su tallafa musu?
Na'am. Saboda mun sha magana a kai, za ki ga cewa akwai makarantu da aka saba ginawa, sai ki ga cewa malaman suna ganin cewa ba a hannanta su ga waɗanda suka kamata a ce suna gudanar da irin wannan cibiyoyi ba ke.
Shine shine magana. Yanzu a misali in ka zo ka duba irin halin da muke ciki, akwai waɗanda suke so su taimaka da gaskiya, akwai waɗanda suke so su taimaka da son zuciyansu. Akwai waɗanda a'a don wance ta yi ne zan yi saboda kar a ce ban da kuɗi. Ko kuma a'a ai wance ta yi foundation tana samun kuɗi, ni ma bari in je in yi foundation in samu kuɗi. Kaga abun ba domin Allah ba ne.
Na'am, don aljihu ne.
Dan aljihu ne. Duk abin da za ka yi kar ka jira a'a sai wane ya yi zan yi, ko kuma a'a ai wane ya yi kaza ya samu ni ma bari in yi, na san in na yi zan samu. To wannan ba son zuciya ne wannan. So inda a yanda wasu suke da zuciya, akwai waɗanda suke da zuciya za su hana kansu kwana, za su hana kansu kwanciya, za su hana kansu jin daɗi, wasu su ji daɗi. To irinsu su ya kamata ka yi koyi da su akan wane ya yi kaza, ni ma zan yi ƙoƙari in yi kaza, saboda yin hakan yana iya kawo ƙarshen wasu almajiranci. Wani yaro ba wai yana son yin baran ba ne a zuciyan shi, a'a rashin abin yi ne.
Amma wasu suna ganin cewa wato kamar idan aka yi magana ga mutane masu gida da dai sauransu akan abin da ya shafi taimakawa wasu, suna ganin cewa idan a lokacin da kake ƙoƙarin taimakon mutum, a lokacin kuma yake ƙoƙarin ya za a yi ya cutar da kai ko wani abu makamancin haka.
Ba kowa ba ne Abakar.
Eh, ba kowa ba, misali wasu suna da fargaban haka.
Ba kowa ba ne. Yanzu a misali ai duk duniya kowaye za ka iya gani akwai halin shi na ƙwarai, akwai halin shi wanda ba na ƙwarai ba ne. Ba lalle ba ne saboda wani ya yi abu ya zama na kowa ma zai yi irin wannan. Duk inda ake zama zamantakewa za a iya samun gurɓatacce, za a iya samun na ƙwarai. Sannan in dai ka sa ma zuciyanka taimako na Allah, so za ka iya samun wanda zai kyautata maka, za ka iya samun wanda zai munana maka, za ka iya samun wanda zai maka abin ƙwarai, za ka iya samun wanda akasin haka.
Akasin haka.
Dole in kana rayuwa za ka iya samun wannan ƙalubale kala kala. Ka gane me nake nufi?
Na'am.
Kawai idan har za ka yi koyi da abin da wani ya yi na alkhairi kuma kai za ka yi shi tsakaninka da Allah za ka yi shi, wallahi za a samu sauƙi.
A kan batun ƙananan yara waɗanda za mu iya ganin cewa suna barace-barace wanda gwamnati take ƙoƙari, ina ganin manya-manyan mutane musamman a arewacin Najeriya sun sha yin hoɓɓasa da ƙoƙarin ganin ya za a bi a magance irin wannan matsalan. Za ki ga cewa wato a lokacin da gwamnati ta yi hoɓɓasa a ɓangaren ta, kina ganin me da me ya kamata a ce ta yi wanda zai iya inganta rayuwar waɗannan yara da kuma ganin cewa ba su ci gaba da shiga harkokin da suke ba. Kina ganin akwai yadda ya kamata ta yi a ɓangaren abin da ya shafi iyaye ko dokoki?
Eh, bari ka ji in gaya maka Abakar, duk yanda gwamnati take so ta yi taimako in har ba ta haɗa kai da mutanen ƙwarai ba, ba za a samu abin da ake so ba.
Mm.
Na gaya maka duk yanda gwamnati take so ta yi taimako ta kawo ƙarshen wasu abubuwa na almajiranci ko na barace-barace, in har da gurɓataccen mutane suka fi na ƙwarai yawa, ba za a samu abin da ake so ba.
Na.
Yanzu in ka duba mutane za ka iya samun wannan shi zai iya taimakon saboda Allah zai yi shi, amma a cikinsu su 10 za ka samu biyu ne na ƙwarai, amma takwas za ka zo ka ga zuciyansu ba haka take ba.
Ba mutane.
To ta ya za a yi a kawo gyara a cikin wannan abu? Ba yanda za a yi a kawo gyara a cikin wannan abu. Kuma sannan kai da kake ciki ba za ka taɓa nuna kai ba na ƙwarai ba ne. Za ka nuna kai na ƙwarai ne. Za ka nuna kai na ƙwarai ne. Saɓanin kuma ba haka ba ne. Shi yasa za ka ga a yi ta ƙoƙarin yin abubuwan da za a kawo ci gaban amma sai a zo a kasa. Saboda me? Sabida rinjayar gurɓatattu a cikin wasu abubuwa, a cikin abubuwa.
Na. To amma yanzu misali kamar yadda kika faɗa.
Yanzu tsaya ka ji, in ka shiga yanzu bara, in ka zo kamar yanzu a misali a nan Kaduna, in ka fita Duk inda za ka tafi, da wuya ka je ka ga mutum yare ɗaya, sai ka ga Bahaushe 100 kafin ka ga Wani yare daban.
Mm. Mm. wani yare misali.
Saboda shi yare ya yadda da ya yi sana'a kowace iri ce in za ta kawo mishi. Ko menene, ko mai ƙanƙantar abu, yare zai iya yi ya samu. Amma mutanenmu ba za mu yi ba. Saboda me? Saboda girman kai. Kai kana ganin ka fi ƙarfin ka yi abu kaza, a'a, kana ganin ka fi ƙarfin ka yi abu kaza. Ko kuma idan ka yi, ka kirawo wasu su yi saboda su ma su taimaki wani, amma ba za su yi ba saboda son zuciya.
To amma abin kamar yadda kika ce akwai buƙatar misali idan har gwamnati za ta shigo akwai abubuwa. Kin yi magana akan cewa akwai dokoki da za a iya sanyawa, misali kamar a ce gwamnatoci su sanya dokoki waɗanda za su, misali idan a ce ga shekarun da za ka iya rabuwa da yaronka har ya fita kamar neman ilimi, ko dokoki ko kuma misali ko ba gwamnatoci ba, misali malamai da dai sauransu idan suka fantsama kira, ba kya ganin cewa za a samu mafita da kuma magance wannan?
Eh, za a iya samun mafita. Za a iya samun mafita. Abin da nake so in ƙara fahimtar da kai shine yanzu a makaranta, in ka duba makarantar allo, wasu malaman da haɗin kansu yara suke faɗawa a cikin wani hali mara kyau.
Ta yaya?
To, yanzu in ka duba malamin allo, shi bai iya sa idanu ya san a'a yara nawa ne a hannun shi, a'a yara nawa ne suka fita wurin bara lokacin karatunsu ya yi ba su dawo ba. A'a yaran nan in suka dawo a wane yanayi zai gansu, babu fa. Babu fa.
Na.
Yanzu za ka je makarantar allo, ka je za ka kai gudunmawa mawa almajirai, amma da ka kai ma malami kayan abinci gwara ka ba shi kuɗi.
Kamar yaya shi zai zaɓa?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske shi zai zaɓa. A nan Kawo wurin masu sai da bisashe akwai makaranta
Ba sai an ma faɗa ko makarantar ma misali.
Da aka je aka kai sadaka, sai ya ce a'a, ai kuɗi za su fi amfani saboda za a sai musu sabulu, za a sai musu mai.
Shi yake zaɓan abin da za a.
Kaga malami ba abin da ya kamata ya yi ba kenan. In dai domin Allah ne. So akwai mutane da dama da za su iya so su je su kai gudunmawa.
Amma kuma.
Amma kuma gudunmawan ba za ta amfana da wasu mutanen da ya kamata almajiran su amfana da shi ba.
Na.
Duk yanda aka yi gwamnati take so ta yi taimako, in dai za ta yi shi da hannun wasu malaman, ba za a samu abin da ake so ba.
To, lalle wannan abun ina ganin abu ne wanda ya kamata a ce mutane sun yi tsam cikin natsuwa. Kuma ina ganin idan da za a samu hukumomi su shiga da malamai a ci gaba da wayar da kan mutane akan lokaci kaza ya kamata a kai yara makaranta da kuma sauransu, ina ganin kamar za a samu mafita ƙwarai da gaske.
Sosai, sosai, sosai.
To a ƙarshe wani shawara za ki iya ba misali abin da ya shafi su iyaye, 'yan uwa da dai sauransu akan wanda suka tsinci 'ya'yansu ko kuma wasu 'yan uwansu, hatta ma ƙila za ki ga wasu iyayensu ne sun shiga harkoki na barace-baracen nan, zuciyarsu ta mutu a kai. Wani kira kike ganin?
To abin da nake magana ko nake gani, ka san kowa da hangen shi kuma kowa da tunanin shi. Akwai yanayin yanda za ka duba girman yaro, ka duba akwai tausayi tsakanin uwa da ɗa. Yaro idan yana da girma, wannan ka san inda za ka je ka kai shi, a'a ka yarda da wurin da za ka je ka kai shi saboda ka kai shi wurin neman ilimi kuma za ka kula da shi. Ka ga duk wannan ba wani abu ba ne. Amma ba ka san wuri ba, ba ka je ka ga wuri yanda yake ba, ka ɗauki ƙaramin yaro wanda bai iya tafiya ya nemo ma kanshi abinci ba, ka kai shi ka mance da shi.
Ba ka zuwa.
Ka ga wannan harka ce ta ci baya. Wanda ya kamata iyaye su sa kai da idanu a kai saboda magance waɗannan matsalolin. Yaro yana jin yunwa, zuciyar shi za ta raya mishi yayi komai. Za ta raya mishi yayi komai.
So ya kamata akwai wannan tausayin tsakanin ɗa da kuma mahaifan shi. Na kasancewa wani hali ɗansu zai je ya shiga. Ba su sani ba. Sai ka zo ka ga yaro ya fi wata 2, 3 ma bai yi wanka ba. Ba a yi ma yaro adalci ba. Yaro sai ka zo ka ga ƙafar shi ma har ta zama kamar ba ƙafa ba, saboda ba silifas a ƙafan shi. Wani in ka tambaye shi ina ne garinsu, ya mamance ina ne garinsu, saboda an kawo shi a shekarun da bai kamata a ce an kawo shi almajiranci ba.
Kuma ba a zuwa duba shi.
Kuma ba a zuwa a duba shi. To kaga duk irin waɗannan abubuwan abubuwa ne da ya kamata a ce iyaye sun sa hankali da tunani da tausayi a kai a matsayinsu na waɗanda Allah ya ɗora wani nauyi na 'ya'yansu.
Na'am. Su kuma ɓangaren malaman fa misali?
Eh to, su ɓangaren malamai shi ma abubuwa ne waɗanda su ma Allah ya ɗora musu nauyi. Amma kuma abin da za ka lura, yaro ne za ka zo ka gane shi fiye da 200 a wuri, wani ma fi ma 200. To babu yanda za a yi a ce duka malaman nan su sa idanu akan waɗannan ɗalibai.
Na'am.
Saboda sun fi ƙarfinsu. Sannan ko a cikin malamai ba kowa yake da zuciyan tausayin kula da yaro a matsayin amana ba ne waɗanda aka kawo su. Ba kowa ba ne yake da irin wannan tausayin.
Na'am.
So abubuwa ne waɗanda ya kamata iyaye su sa idanu, su ma malaman su sa idanu. Ya kamata a ce in har harkar almajiranci ne, a ce an kawo wani tsare-tsare wanda zai kawo ci gaba, wanda zai gyara tarbiyyan almajirai. Yanzu almajiranci ba haka yake ba, an lalata almajiranci gaba ɗaya. Wanda a da ba haka almajiranci yake ba.
Wanda mutane da dama za mu iya ganin sun yi kuma sun tsira da abin.
To ka gani? To mutane da dama za ka zo ka ga almajiri yanzu duk gasu nan su ne waɗanda suke manyan malamai. Waɗanda ba irin waɗanda ba su je almajiranci ba. Ko a ciki za ka zo ka ga sun tsaya suna wa'azi, kuma suna nuna su ɗin almajiranci ne, kuma suna alfahari da almajirancin da suka je suka yi.
Abin.
So inda sun samu irin waɗannan abubuwan, da su kansu za su ba da shaidan abin da suka samu mara kyau.
Da.
Amma kaga an zo an lalata abubuwan. Ɗa za a zo a kawo shi wani shekara ta 10, wani 8, wani 5, wani 4, bai koma gidan iyayen shi ba, ba su san halin da yake ciki ba. To kaga wannan ba maganar sauke nauyin da Allah ya ɗora musu.
Na'am. To ina ganin saboda yanayi na lokaci za mu dasa aya a nan sai kuma wani lokaci insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske Shafawali da kika kasance tare da mu tun daga farkon shirin har zuwa wannan lokaci. Godiya ta musamman ga waɗanda suka taimaka domin ganin shirin ya zo muku, Bitrus da kuma Murtala Haruna, muna godiya ƙwarai da gaske, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sada mu.